Mummune masu yi mana sharing a duk sanda muka yi bidiyo, muna godiya. Wannan shine raddi na huɗu, raddi da muke ga Profesan Zato. A Profesan Zato, mun kawo hadisin da malaminka ya kawo a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa a mujalladi na huɗu. To, da muka karanto hadisin, na so cika cikin ɗalibanka suna magana cewa na ce asar, amma gane me ake nufi da asar ba. To, ku yi haƙuri, lokaci ya riga ya wuce. A abu uku ne suke tafiya a jere: akwai abin da ake kira hadisi, akwai abin da ake kira kabar, akwai abin da ake kira asar. In aka ce hadisi, shine yake zuwa kai tsaye daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine malamai suka yi ta'arifinsa. Aka ce hadisi a lugha shine aljadid, shine sabon abu, ko kuma zance, alkalam shine zance. Wannan shi ake kira da hadisi. Amma a shari'a in aka ce hadisi, shine ma udifa ila Nabi sallallahu alaihi wasallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn. Wannan shine ake kira hadisi. In aka ce kabar kuma, to kabar shine abin da akwai aka ce ya zo daga Annabi, ko ya zo daga sahabi, ko ya zo daga tabi'i, shi ake kira da kabar. In aka ce asar, to asar ba Annaba a ciki, sai dai abin da ya zo daga sahabi ko abin da ya zo daga tabi'i. Wannan shi ake kira da asar. Ɗan uwa, lokaci ya wuce da kuke mutane ƙaryar karatu. Kowa ya yi karatu. Abin da muke so mu gaya muku, dalilin da aka ce wannan ya zama hadisi, saboda lafazin da aka yi amfani da shi, shi sa ya zama hadisi. Domin asalin abin da ya faɗa, ya ce ya ibadi, ba wanda ke da ikon ya kirawo bayinsa sai Allah. Allah kaɗai yake da iko ya yi kira akan wannan ya ibadi. To, abin da ya sa wannan zancen ko wannan maganar dole a samo ta daga Annabi, don maganar Allah ce. Bai kamata a samu maganar Allah a wajen wani ba, dole wajen Annabi ya za a same ta. Dan uwana ce wannan hadisin babu shi a duniya. Maimakon ku zo ku faɗi ga inda hadisin yake, sai ko koma kuna ta zage-zage, har wasu suna yin wata maganganu. Abin da ya faɗa shi ne za mu ƙara karanta shi. Ya ce ya ibadi, ya bayina, ana aqulu li shay'in kun fayakun. Ya ibadi, Allah ke da ikon faɗar wannan, shi sa ya zama hadisi, kuma hadisin ma ƙudisi, kuma wannan ƙudisi yana zuwa daga Allah zuwa Annabi ne, ko mala'ika babu. To shi sa ya zama hadisi, shi sa ya tashi daga asar. Wannan kuma jahilcin ka ne da baka yi karatu ba, da kai kake hangen wani bai karatu ba. Sai yake cewa ni ne nake cewa da bayina abu ya kasance, sai abin ya kasance. Sai Allah yake cewa a ɗi'ini, ku yi mini ɗa'a, aja aluka, in sanya ka, ta ƙulu shay'in, ka ce da wani abu, kun fayakun, kasance, sai abin ya kasance. Allah zai, in mutum yi wa Allah ɗa'a, to Allah zai ce da bawan nan shi ma ga wani kaso ya bashi a mulkinsa, ya kalli abu ya ce ya kasance. Yau in ce a yi ruwa a yi, ko gobe in ce Profesan Zato ya mutu ya mutu, to Allah zai baka irin wannan abu. To sai ya ci gaba da karantowa shi Ibnu Taymiyya, sai yake cewa ya ibadi, ya bayina, anal hayyul lazi la yamutu, ni ne ran da bana mutuwa, in ji Allah. A ɗi'ini, kai min da'a, aja aluka, in sanya ka hayyan la ta mutu, za ka zama rayayyen da baka mutuwa. Na ce wannan hadisin babu shi a duniya. In Prof Zato ya kawo hadisin nan a duka littattafan hadisi, na ce zan shiga Izala. Amma sai ku koma kuna ta zagi, kuna ta zagi. Ku ce gashi a Bukhari ko a Muslim ko a Turmuzi. Kai, ku yi haƙuri ma yanzu. Na ce hadisi ne daga Annabi, mun fi san menene hadisi ko? To na cire ma Annabi a ciki. In aka kawo wannan hadisin daga sahabi ko daga tabi'i, zan shiga Izala. Na ma cire muku annabin ma, na yi muku abu mai sauƙi. Ku kawo shi, ku kawo wannan hadisin daga wani sahabi ko a wani littafi da aka fara samun hadisin nan. Wallahi babu hadisin nan. Ibnu Taymiyya ne kirkiro shi, kuma sai ya je wuta. Dan hadisi ne yadda zai je wutan. Annabi ya ce man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk mutumin da ya mun ƙarya, in ji Annabi, ya nemi wajen zaman sa wuta. To yau Annabi ƙarya. Babu wannan hadisin a duniya. Sannan kuma ku yi haƙuri, lokacin ya yi sai muku ritaya, ko kuna so ko ba kwa so, ko kuna kuka ko kuna dariya, wallahi sai mun muku ritaya. Na ji daɗin maganar da Sheikh Malam Yahaya ya faɗa jiya Cewa Ibn Taymiyya ya ce shedan yana shiga jikinsa. To wannan shine dalilin ya shiga jikinsa ne ya kawo wannan hadisi. Yan uwa, muna wa kowa fatan alkhairi, a yi mana shiyarin. Salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.